Suka ɗauka kawai. Kar ka zo don kaga kana cin bashi ko ana ɗauka ko ka barka, ba ka da kaza, ba ka da kaza, ba ka da kaza, ka zaci Allah baya son ka. Ya Allah ba, Allah ba ce baya son ka. Allah fa duniya a wurin shi da banza da ita abu ɗaya ne. Banza, ka san banza? Me banza? Ba muna taka ƙasa ba? To ai ba wurin mu kamar yadda ka taka nan banza ne. Shi yasa ka taka shi ai. Inda yana da kima ai ba za ka taka shi ba. Ko za ka taka? Wai da Allah ya gama halittar duniya sai ya ce kai, a halittun Allah wane ne da ƙanƙanta? Shi ya kamata ma a ba duniyar nan. Domin Allah ya duba duba sai ce yawwa sauro zo. Ce to ga duniya na yi ta. Ki siya. Ni Allah kuma a halittun a bayan gari ne zan sai duniya, su duniya ta fa da ɗaya ta ba. Girman ta kai ne kake cewa ina abu wasi'a. Ni ne zan siya, sai ce ki dai siya zan siya miki. Aka yi, aka yi a ya gagara. Allah sai ce, sai ta ce Allah ko da me zan siya, sai ce siya da fiffike guda ɗaya cikin fiffiken. Saboda haka shi yasa zaka ji malamai na cewa ai duniya ba ta wuce kimar sauro, fiffiken sauro a wajen Allah. Duniyar nan idan Allah bai baka kuɗi ka ci dankali da safe ba da kwai ko kuma baka sa menene ba ko baka da menene ba, shi kenan sai ka danganta Allah da baya son ka. Ayyuka a ɗan adam mutum ba ai soyayya ne. Aka jinkirta maka sai ka shiga. Allah fa da ƙarfi ke tura mutane aljanna ba. Da ƙarfi. Shi yasa manzo Allah ya tashi bayani sai ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Dukkan ku aljanna za ku ji. Duk wanda ka gan shi a wuta shi kai kanshi. Amma Allah bai sa shi a wuta ba. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana dauriya, Allah da ya nuna mana na bana lafiya, ya nuna mana bana lafiya. In rayuwar mu ya kai, in kuma Allah ya ɗauki rayuwar mu, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya rufa mana asirin mu. Duk wanda ya zo wannan wurin yana da wani buƙata ta duniya ko ta lahira, Allah ya biya masa buƙata. Duk abin da kake so a duniya ka roƙi Allah, kada ka yi shakkar roƙon shi. In ya so ya baka, in bai so ba kuma shi kenan sai canza maka alkhairi. Amma dai buƙata ɗaya ne ko biyu ba a roƙon Allah. Kar ka ce mai da kai annabi, kar ka ce kada ka shiga. Kar ka gaya ma wannan Allah wannan. Kar ka ce kai ya bai da kai annabin Allah. Kar kuma ka ce kai kada ka shiga. Kar ka ce wa Allah wannan. Wannan Allah ya riga ya rubuta ma kansa wannan. To duk abin da Allah ya rubuta ma kansa kuma wannan abin ya riga ya tabbata. Afa in mitta fahumul khalidun. Tunda dai kaga annabi ya tafi, to fa kowa ya shirya kawai, kowa ya haɗa kayansa. Mu gode ma Allah da ɗan tafiyan da muka yi zuwa wannan lokacin. Allah ya saka ma gafarta mana Rashidu, Kaulaha, Khalifa, duk manyan da daga an sa su da tawassuli a cikin kalandu da wanda suka rage ga su ana ma muka dai tafiya na ta tafiya, tafiya na ta tafiya, haka za a yi har kuma ma duk mu zo mu kare. Allah ya sa abin ya kyakkyawan baya kada ya yanke don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka muka rayu. Na'am. Na'am. Alhamdulillah. Wato an ce a yi malam Baba mai rubutu addu'a. Lokacin da na fito sallar isha a gida, sai na ce bari in bari sai 9:30 sai in fito. Da na fito 9:30, sai na kwanta, sai na zauna a ɗaki. Ina ɗaki har sai ƙarfe wajen 10. Tsakanina da Allah ni ban san ana ruwa ba. Tsakanina da Allah ni ban san ana ruwa ba. Sai da na tashi zan fito da ce ta ruwa ake yi, ni ban ji ana ruwan ba. To shi kenan sai na ci ba ana. Kaga da malam Baba mai dubu na da rai zai ta min waya, wato cewa yana nan yana jira. Wallahi ɗaga waya sai na ga miss call guda biyu na Malam Abbas, ce to Allah astaghfirullah. Sai na ga miss call na Malam Abbas guda biyu. Ina gani na tabbata, na tabbata maganar maulidi ne. Sai ya ce min gashi ga Malam Abbas suna tsaye. Ina zuwa zan gansu su biyu, sai na ga su bayan su kuma su biyu. Sai daga sauran ga suna a gefen su bayan shi kenan sai muka tamu muka kamo hanya. To Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, kuma wata rana haka za a yi ta yi. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe masa, Allah ya ji duk wanda suka gabata, salihan bayan Allah, mutane da suka yi rayuwa da halifa, wato rayuwa ta addini, ga rayuwa ta gida, ta duniya da yawa na cikin shekara ɗaya da Allah ya kira su zuwa ga rahamarsa. Da yawa sun tafi tsakanin Zaria da wurare daban-daban. Duka Allah musu gafara, Allah ya yafe musu.